Goranta ma 'yan wuta game da miyagun maganganunsu da miyagun ayyukansu da suka yi akan masu imani. A haƙula illazina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma. Waɗannan suna nuna 'yan aljanna, suna gaya ma 'yan wuta, ba su ba ne kuke cewa Allah ba zai riske su da rahamarsa ba? Ba ga sunan a cikin aljannan ba? Su yi ta gaya musu maganganu. Ƙarshe su ma sai Allah ya ce, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. To yanzu mun ji irin kira da 'yan aljanna suka yi ma 'yan wuta, mun ji abin da suka gaya musu, mun ji kuma abin da waɗannan da suke a Araf su ma suka ambata game da 'yan wuta da kuma 'yan aljanna. To ayan da za mu tashi nan kuma yadda 'yan wuta su ma da su kirayi 'yan aljanna. Za mu tashi a farkon aya ta 50. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Wanada ashabun nari ashabal jannati. Allah ya ce to sai 'yan wuta su ma sai su kirayi 'yan aljanna. Allahu akbar. Nan ne magariyar tukewar rayuwar. Duk abin da kaga ake gudu wa mutum a rayuwa, wannan wajen ake guje mishi. Duk abin da kaga ana fata, ana aiki, ana dagewa akan imani, wannan matsayi na 'yan aljanna nan ake so a isa. Nan ne magariyar tukewa. Wanada ashabun nari ashabal jannati. Allah ya ce sai 'yan wuta sai su kirayi 'yan aljanna an afidu alaina min alma, cewa ku ɗan zubo mana, ku kwararo mana min alma'i, na ruwan da za mu sha, au mimma razaqakumullahu, ko abin da Allah ya azurta ku da shi na abinci. Ƙala, sai su ce musu, ƙalu, sai su ce musu, inna Allah harramahuma alal kafirin. Sai su ce musu, ai abincin aljanna, ruwa na gidan aljanna, Allah ya haramta a ba makafirai su yi amfani da shi. Sa'id bin Jubair ya ce ɗan zai hangi mahaifinsa ya ce, baba, ka taimaken da abincin da kuke ci, ko ka taimaken da ruwa da kuke sha. Baban sai ya ce mishi, wani kai haƙuri, Allah ya haramta abincin aljanna